Tsine masu albarka. Anna yufakuna, ta yaya suke kirkirowa Allah ƙarya? Kaji wanda ya riƙe Isa da wanda ya riƙe Uzairu da yake sun riƙe ba yadda Allah ya ce ba, wuta za su. Balle kai yanzu dan ka riƙe wani shehi ka ce ba za a yi magana akan ka ba. Kuma ka san hujjar jahili, shi hujjar jahili ca zai ƙungiyar nan daga nan har Makka ita ake, Madina ma ita ake. A ba ƙarya yake ba, a batta ma Makka ita ake yi, Madina ita ake yi. Ina ayar da ta ce ai koyi da Makka ko Madina cikin Qur'ani? Ga tambaya. Tambaya ita ce, wa ya kori annabi daga Makka ya koma Madina? Ba mutanen Makkan ba ne, Larabawan? To da suka kori annabi, sata ya masu ko matansu ya nema suka kore? Akan Qur'ani ne ai. To dan an yi abu a Makka yanzu ka mana barazana da Makka? Tun kafin ka zo duniya aka gaya mana su Larabawan ba mutanen arziki ba ne, wasu daga cikinsu. Al'arabu ashaddu kufran.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله.
To mutanen da suka kori annabin sai da suka ga abun mai kyau ne suka yi ta nadama. Allah ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Larabawa sun fi kowa kafirci da munafurci. Su kori annabin ba za a yi magana kansu ba? To ba mamaki kuma ka ce to ai Madina nan suka rungumi annabi hannu bibi, to har Madina inda aka kori annabi daga Makka ya tare can, ai mun ga ana wannan ƙungiyar tamu. To Qur'anin tun annabin na raye aka gaya masa cikin Madinan munafukai na nan tunjim, wa mimman haulakum min
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة.
Allah ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi, waɗanda ke daga cikin waɗanda ke gehen ku na Larabawa munafiquna, akwai munafukai. Sai aka ce wa min ahlil Madina, daga mutanen garin ma nan Madina akwai munafukai, amma su na garin ha
مردوا على النفاق لا تعلمهم.
Aka ce su na garin, ka san munafukin gari shi, maradu sun goge alal nifaqi akan munafurci, la ta'lamuhum, baka sanin su. Gobe da kun haɗu sai ce kai ai an daɗe ana kuma ai muna nan wurin kusa da wajen abin nan. Kuma in wayewa ce kake tunani wai Makka da Madina ai suna da wayewa tuntuni, to ana gafarta malam, in dai magana addini ce, magana wayo da kake magana, dan Allah jama'a, wa ke yin jirgin sama? Wanda ya kai ya jirgin sama bai da basira? Wanda ya waya da kake bugawa ai magana bai da basira? Ya yi kumbo bai da basira? Ya yi kwamfuta uwa uba yana da basira ko bai da ita? To amma zai kunna kendir ya zo yana ma kendir din sujada yana cewa ya taimake shi. Ana magana addini, wayan ka bai ko bature bai wannan? Dan haka kakkai man la'akari da magana ka ce ai wayewa Makka ma suna wannan abu, ko ka ce ai a wannan abun an daɗe tun kakannun kakannu. Allah gafar na malam, giya bata daɗe ana shan ta ba. Shekara ta nawa daga aka fara giya? Wa yas'alunaka anil khamri, daɗe wata ta sa ta zama halal. To dan dariƙa ta daɗe ya ce ki zama kafirci? Dan shi akwai izala ta daɗe ya ce ki zama kafirci? To dan haka mu Qur'ani muka ce, suna kuma sai wanda yayi ma, duk wanda yayi ma samana. Amma mu sunan mu musulmi, addinin mu kuma Qur'ani, kuma ba mu yadda da kowane suna ba sai musulunci, ba mu yadda kuma da kowane littafi ba sai Alqur'ani. Amma suna kai in ka ga Qur'anin nan da muka ce sai shi, in shi ne sunan shi Mai Tatsine a wurinka, yayi ita yi. In shi ne kai ganin ka suna mai Kala Kato, ya rage wurinka. Duk da yadda ka ɗauki Qur'ani ita yi kawai, kada ka fasa kawai. Kuma hujja kawai muke magana da ita, babu magana tashin hankali. Ba mu zo da niyyar mu zagi wani ba. Tun da muke wa'azin nan, kaji an zagi wani ne? Kaji an zagi wani? Bayani ne kuma dole a kira sunanka a yi bayani in ka da mutane, domin nan gaba in kuka yi haƙuri ku biyo mu, nan gaba za ka ji yadda annabawan kowa ya yi zamani da irin gunkin shi. Saboda haka kowane lokaci da kalar gumakai ne. Mu ga namu muna magana kansu, waɗanda kuma suka gabace mu za ka ji su kuma annabawan baya da sauran jama'a baya, za ka ji su kuma waɗanne gumaka suka yi fama da su. Shugabanmu da muke koyi da shi, Annabi Muhammadu, shi ma nan gaba za ka ji wane gunki, waɗanne gumaka ya fama da su. Mu dai haƙuri a biyo mu kaɗan ɗaya bayan ɗaya.
Kuma kai mai wa'azi, shirya ma abu haka. In dai ka ce za ka yi wa'azi dan Allah, sai ka shirya ma abu uku nan. Na farko, kai mai wa'azi, matsayinka bai wuce a zage ka gaba da gaba ba. Kai mai wa'azi, matsayinka bai wuce a kulle ka ba ko kai waye. Kai mai wa'azi, matsayinka bai wuce a kashe ka ba ko kai waye. Saboda wai dan ya nuna an kama ka, an je an halakar da kai, an kashe ka, ba shi ya nuna baka da gaskiya ba. Annabawa nawa aka kashe? Innal ladina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi. Ba a kashe annabawa ba? To da haka kai da wa'azi, in dai zaka yi dan Allah, sai ka shirya ma ɗauri da zagi da kisa. In ka shirya ma wannan, sai ka ci gaba da bugawa. Kuma ya al'umma, kai ranka ya daɗe, hattara. Abinda muke so da kai, kada ka goce an toka da buhun bala'i sama, kakka goce misra abin da ake gocewa ne, kakka goce iccen da ya toka da wannan bala'i. Na farko, kai dai ba addini ka sani ba, boko kai. Ta baka san littattafan addinin musulunci ba. A'a, littafin da aka danganta zuwa ga musulunci, ka san adadinsu, ka san nawa ne? Baka sani ba. Shin Alƙur'ani muka ce, don haka idan wasu suka je suka ƙulla sharri suna kai mana, ana mana sharri, ana kamawa ana ɗaurewa, to mu kana iya kamawa ka ɗaure ka kashe, amma bala'in da zai faɗo maka shi ake duba maka. Waɗanda za su zo su tsugunna gindinka su ce ma kaza, su ce kaza, in kana da hankali, magana addini ce, kakka sa bakinka, tunda a cikin constitution ɗinka an ce an ba kowa yanci addininsa. Wani ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne, wani ya ce Maryam Allah ce, wani ya bauta ma kendir, ni kuma na zo na ce littafin Allah. Allah ta mana ce ni kuma ban da yanci. Balle wannan gwamnati ta yanzu, gwamnatin siyasa wadda bambancin ta da gwamnatin mafarki kaɗan ne. Gwamnatin siyasa ce ba. Ɗan bambancin da gwamnatin mafarki, gwamnatin mafarki ce za ka kwanta cikin mafarki, kai ne sarki, kai ne kaza, ga wannan kuɗi, sai ka tashi kaga iska ne. Kuma kai a gwamnatin ka ai na san kana neman barayi, ko ba a neman barayi a kama su? To su masu wannan littattafan sun halatta sate, sun ce ba komi, kuma gashi a littafin za mu karanta sata dai wannan. To a saurara, sata da ake magana sun halatta, ba sun haramta ba fa, sun halatta sate. Yanzu a sallah akwai abin da za a yi sai a ce kai kabli, ko in kai sallah a ce in kai kaza ba a ji za ka yi. To malaman a littafin sai suka ce, a cikin littafin suka ce cikin sallah, kana cikin sallah in ka sa hannu ka sato kuɗin wani, suka ce sallah ka tana nan. Eh, duk da sata. Ka je ka diba cikin Akhdari, Akhdari kuma wannan Akhdari, wannan abun banza, Akhdari wannan da ke gidanka. Ka je ka diba babun fi sahawi, ya ce wa man salla bi haririn aw zahabin aw saraka fi salati aw nazara muharraman fa huwa asin wa salatuhu sahihatun. Don Allah ka je ka diba cikin Akhdari a cikin babun fi sahawi, ya ce man salla bi haririn aw zahabin, wanda ya salla da alhariri ko kuma zinare, aw saraka fi salati, ko kuma ya sata a cikin sallah, aw nazara muharraman, ko kuma ka kalli wata mata ka kare kai ta kallon mace kallo irin na sha'awa kuma muharramarka a cikin sallah, sai aka ce wa salatuhu sahihatun, wannan sallah shi tana nan. To dan Allah suka ce mai sabo ne, amma sallah shi na nan. To don Allah a Qur'ani menene siffar masallaci? Qad aflahal
قد أفلح المؤمنون.
Me siffa?
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Ya baka ma'arifar, yace qad aflahal mu'minun, haƙiƙa masu imani sun samu cin nasara. To me siffa su? Allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne a cikin sallar su suke jin tsoron Allah. Sata tsoron Allah ce? To in ba tsoron Allah in kai sallar ba sallar aka ce. To sai kuma cikin sallah sai kai sata. To ai shi yasa sai kaga an saci abin da takalmi a masallaci, ai malaman suka ce ba komi. Sai kaga an sace ma waya a masallaci, a littafi aka gani mai abin sallah shi na nan, Amma kuma wai wanda ya ce sai Qur'ani, shi kuma sai aka ce kafiri ne, bai da sallah, wannan duk abin da ya Allah bai so ne. Kuma ba mamaki in ka je ka tada dan salaf, sai ya ce maka ai wannan Akhdari ne, fiqihu ne, ai ba hadisi ne magana ba. To duba cikin hadisi mana, aka shi hadisi ma bai tsaya a sace kadai ba, hada zina ya ce wa in sara wa in zana wa in saraka ala ragami anfi Abi Zarr al-Ghifar. Yace ko mutum yayi zina, ya mutu yana zina yana sata, to lahira zai je aljanna lafiya kalau. Yace ko yana shan giya, in dai yana sallah to ba ko yayi zina ko yayi sata, a hadisi kuma. Ha, to me yasa sai kaga ana sata kuɗin gwamnati? Zaka ga musulmi ya hau gwamna ne ko ciyama ko wani abu, ya sace kuɗin gwamnati, ai an halatta masa ne. Kuma gashi ana ta yaƙi da rashawa da cin hanci. In gaskiya EFCC suke yi, ai ga waɗanda suka halatta sace, kamata ai duk su kama yan littafi. In dai EFCC za ta yi aiki, duk wanda ya karanta wani littafi bayan Qur'ani a kamo shi, ai ga su suka halatta sace yaki. To sai ka ga malaman yanzu gashi, shi yasa malaman suke tahiya Makka su riƙa ansa kuɗin hadaya na alhazai. Ai baka ga ana group ba, kawai ka gama aikin hajji sai wani ya zo ya ce ku kawo kuɗin hadaya ku. Duk sai a anshi kuɗin hadaya gaba ɗaya, malamin da ya dawo ya canza ma gidansa fenti, ya sai sabuwar mota, sai kuma wata shekara. Saboda haka shi yasa cin hanci yayi yawa, don littattafai su ne bala'i a duniya. A ƙasashen duk da kaga ana yaƙe-yaƙe, ta dalilin littattafan nan ne, su suka raba kan jama'a. Saboda a musulunci duk wanda ya liƙa kanshi da musulunci, ba wanda bai aiki da Qur'ani, sai dai ya haɗa Qur'anin da wani abu. Amma duk littafin da ka sani akwai ƙungiyar da bata yarda da shi ba, amma ta yarda da wani. Kuma duk ƙungiyoyin nan ai ga annabawa Allah ya kawo mana cikin Qur'ani. In ka kafa ƙungiya yanzu, cikin annabawan nan da wani annabi kai koyi? Muna da Annabi Nuhu, muna da Adamu, muna da Annabi Hudu, Salihu, Shu'aibu, Ibrahima, Isma'ila, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Yunus, Ayyuba, Zakariya, Yahya, Dauda, Sulaiman, Musa, Haruna, Lutu, Uzairu, Alyasa, Zulkifl, Ilyasa, Idrisa, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Annabawa 26, cikin su wane ne kai koyi da shi da ka kafa ƙungiya? To ga salihan bayi waɗanda malaman sun ce ba annabawa ba ne, kamar Imran, Luqman, Taluta, Zulqarnaini, Zaidu, Maryam. Cikin waɗannan su kuma da wani kai koyi? Duk wani mutum da ya ce zai yi addini, dole sai addinin da Alƙur'ani ya zo da shi, saboda ai ba a san da addinin ba sai da Ƙur'ani ya zo. Ko ba haka aka ce ba? Wa in kunta min qablihi.
وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Sai aka ce to wa in kunta min qablihi, kafin zuwan Qur'ani, Muhammad, kai kanka laminal gafili ne, kana daga cikin daga falallun, baka san gabas ba balle yamma, har ka addini ba abun da ka sani. Mi ya wayar ma annabi da kai ya zama manzo, ya gagari duniya? Kuma maraya ne, ga uwa da uba, amma ya gagari masu uwa da uba. Saboda haka ya al'umma, mujirman bayi kafin mu mu zo Allah ya ta jera su, ana ta magana su cikin Alkur'ani. Idan ka diba, an magana Fir'auna, an yi magana Hamana, an yi magana wa, an yi magana Samiri, an yi Jaluta, an yi Abi Lahabi, an yi Azara. Gumaka kuma da muke magana kan gumakan zamani, to annabawa ma sun yi jidali da gumakan zamaninsu. An yi jidali da Wuddan, Suwa'an, Yagusa, Ya'uqa, Nasara, Ba'alu, Bahira, Sa'iba, Wasila, Ham, Ijilan, Lata da Uzza da Manata. Ga gumakan zamanin Musa, shi Musa irin gwagwarmayar da ya Annabi Musa da Allah ya kira shi su munajati, qala fa inna qad fatanna qaumaka.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري.
To don Allah al'umma ku saurara ku ji jidalin da Musa ya yi da gumakan zamanin shi. Saboda haka za mu bi annabawan nan ɗaya bayan ɗaya, ka ji kowane annabi irin gwagwarmayar da yake da gumakan. Ƙala sai Allah ce fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika. Haƙiƙa mun fitini mutanenka bayan tahowarka nan wajen munajati. Wa adallahum Samiriyu, Samiriyu ya ɓadda su. An ɓoye suna ne, kuma shi Samiriyun malami ne fa, duk malamin duniya ya san Samiriyu malami ne. Dan haka yanzu idan mutum ya ɓadda jama'a, Ko ni ne na ɓadda mutane, dole a faɗi sunana a cewa adallahum ɗan Masussuka. In Shehu Tijjani ya ɓadda, wa adallahum Shehu Tijjani, wa adallahum Ibrahim Kaulaha, wa adallahum Ayatullahi Khomeini. Duk wanda ya ɓadda a faɗi sunansa daidai ne. Kuma duk lalacewa irin ta Fir'auna, shi fa Fir'auna bai yarda ɓadda mutane yake yi ba. Wannan shi ya nuna mana malaman ba ranar da za su fito su ce to jama'a ku yi haƙuri, da can ɓadda ku muke yi, ba ranar da za su faɗi. Saboda Fir'auna duk irin bala'in shi ya ce shi ne Allah, ya ce komi, amma bai yarda ɓadda mutane yake ba. Saboda haka ya fito ya lacca ya ce qala fir'aunu ma urikum illa ma ara.
قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Qala fir'aunu, Fir'auna ya ce ma urikum illa ma ara, ba ku da wani ra'ayi sai nawa, shine ma urikum, ban gwada muku komi, illa ma ara, sai abin da na gani. Gaskiya nake gaya muku. Wa ma ahadikum illa sabilar rashad, ban shiryar da ku komi sai sabilar rashad, hanya shiryayya ita nake nuna muku. Ka ji wa Fir'auna. To shi yasa su ma malaman yanzu duk halakan nan cewa suke wannan shine daidai. Allah ko wani wuri ya karyata Fir'auna ya ce wa ma amru fir'auna.
وما أمر فرعون إلا برشيد. وما أمر فرعون برشيد.
Allah ya ce wa ma amru fir'auna bi rashid. Umarnin Fir'auna ba shiriya ba ne da can ya ce wai shiriya yake ba mutane. Allah ya ce wa ma amru fir'auna bi rashid. To ya za a yi ba shiriya ba ne kiyama, to me zai faru? Ya qadumu.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار.
Ranar kiyama Fir'auna ya qadumu qaumahu yawmal qiyama, zai gabaci mutanen shi ranar tashin alkiyama, yana gaba suna biye, ana tafiya fa aura da humun nar, sai ya ribza da su wuta kawai, magana ta kare. Kuma duk da haka shin malaman littattafan nan ba cewa suke addini ba ne? To shi ma Fir'auna cewa wannan abun addini ne. Fir'auna cewa addini ne. Wa qala fir'aunu zaruni aqtul.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد.
Zaruni aqtul. Dan Allah dan Annabi saurari Fir'auna. Wa qala fir'aunu, Fir'auna ya ce zaruni, ku banni, aqtul Musa, in je in kashe Musa, wal yad'u rabbahu, ya je ya kira Allah nasa. Yace abin da nake tsoro, abin da yasa na ce muku zan kashe Musa, ga dalilin Fir'auna. Yace inni akhafu an yubaddila dinakum, ina jin tsoro kai ya canza muku addini, wa an yuzhira fil ardi fasad, ya bayyana barna a bayan kasa, shi nake tsorace muku. To yanzu malaman nan dan Allah mene ne bambancin kenan? Su ma yanzu cewa suke wannan abun da muke yi ba addini ba ne, wai za mu canza addini. A wurin su su wancan kuma shine addini. To Fir'auna ma fa haka ya ce. Kuma ka san wani abu? Su malaman can cikin zuciyarsu sun san gaskiya ne, saboda in ka ce Qur'ani ƙarya ne sai su ce "Mm-mm, ba mu ce ba." To a wannan aqida Fir'auna ce, shi ma can cikin zuciyarsa wajahadu bihi wastai
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Ka duba mana.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
To wajahadu biha, Fir'auna ya yi jayayya da abin da aka zo mashi, waɗannan hujjoji ƙwara tara. Duk abin da Musa ya zo da shi Fir'auna ya yarda can cikin zuciyar shi, amma ga zahiri ne wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Amma cikin ran shi ya san abun gaskiya ne, ya ƙi abun ne kawai, ya yi jayayya saboda zalunci da girman kai kawai. Idan haka su ma malamai yanzu sun san Qur'ani gaskiya ne, amma magana su ce gaskiya ne gaba da gaba, suna iya faɗin Qur'ani gaskiya ne, amma suna iya cewa amma ba a iya gane shi ne sai an bi ta ɓangaren kasa wani lissafi da ake, sai a ce in ka diba hukunci baka gan shi cikin Qur'ani ba, to dawo cikin hadisi. In ka diba baka gan shi hadisi ba kuma sai ka dawo fiqh. To wani ne babba kenan? Kamar yanzu in ce ne to wannan ƙarhen na mota ka gaskiya ka diba nan dutsen ma, in baka same shi ba daga nan sai dai ka je Katsina, in ba shi Katsina daga nan kuma sai dai in ka je Kano. To ya nuna ina ne babba kenan? To kaga yanzu ta bayan wage sun ma dubara baka gane ba, sun nuna fiqhun nan shi ne gaba, amma kai ba lalle ka gane ba. Dan haka in mutane suka ba da, in aka ce dalla ya bace, a dalla kuma fa ya batar.
Dalla ya ɓace, a dalla fa ya ɓatar. To akwai Iliyasa, shi ma Iliyasa ya yi zamani da kalar gunkin shi, sunan gunkin Ba'al. Iliyasa suna ta bugawa, aka ce wa inna Iliyasa.
وإن إلياس لمن المرسلين.
Yaya?
إذ قال لقومه ألا تتقون؟
Gaba.
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين؟
To yanzu zamanin Iliyasa, shin shi da ya zo ya faɗi Fir'auna? To ai ba zamanin su ɗaya ba. Da haka shi Ba'alan na shi ya damai. To shi kuma can Musa, kaji ya faɗi Ba'alu? To mu ma yanzu kuma kan zamanin mu dole mu bayanin su, saboda a wannan lokacin muke nasu, su suka dame mu. To yanzu na zo in kama cewa duk wanda ya bi Samiriyu kafiri ne. To ina Samiriyu? A to ga gunki kana magana kuma kana wai magana kaza. Shi yasa aka ce wa'azin sunan shi gumakan zamani. Shine aka ce wa inna Iliyasa, lallai Iliyasa laminal mursalin, yana cikin ma'aika. Da Allah wa ya naɗa shi? Kai kuma malaman nan wa ya naɗa su? Ba magana su. Iz qala li qaumihi ala tattaqun, ya ce wa mutanen sa, shin yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Atad'una ba'alan, yanzu kun kira Ba'alu ku bauta mashi ku bar Allah. Nuhu shi ma yayi zamani da nasa. Wa qala Nuhu rabbi wa qalu la tadharunna alihatakum.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا.
Kaji suke yin bayani suna cewa la tazarunna alihatakum, kar ku bar gumakanku, kar ku yadda ku sake a raba ku da gumakanku. Wala tazarunna wuddan, kar ku yadda ku bar wuddan, wala suwa'an, kar ku yadda ku bar suwa'a, wala ya gusa, kar ku bar ya gusa, ya kuka ma kar ku bashi, wa nasara, kar ku yadda ku basu. Kuma sai Allah ya ce su waɗannan gumakan su ba na sassaƙa ba ne a aji, a'a, su gumaka ne na mutane. Ayar gaba ta ce wa qadmi.
وقد أضلوا كثيرا.
Yasa na tambaye ka, in ka san larabcin ka san bambancin balla da aballa. In aka ce balla ya ɓace, aballa ya ɓatar. In aka ce dallu wa adallu, qul ya ahlal kitabi, jairin ayat su ji inda jam'i yake. Qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa.
ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Gaba. Kaji sai aka ce wa adallu kasiran wa dallu an sawa'is sabil. Da haka in an ce adallu sun yi ni sun batar. To shine sai aka ce su ya gusa ɗin nan da ya kuka da nasara ɗin nan, wa qad adallu kasiran, sun ɓadda mutane da yawa. Da haka ashe gumaka ne irin masu magana irin na zamanin mu kenan. Malamai ne ta aka sun ɓadda mutane da yawa. Saboda haka shi kuma ɗaluta mutumin kirki da ya zo yana bugawa, wa ya riƙa kira? Jaluta ya kira, saboda da shi ya zamani. Walamma barazu li Jaluta.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Wuce da To kaji shi kuma ɗaluta da ya zamani da ya zo Jaluta ya riƙa kira, saboda shi ne gunkin zamanin shi. Bai bari ba sai da aka yi waƙata na Dawudu.
وقتل داود جالوت.
Suka ce wani ya kashe wani, suka yi sharri ko ba su yi sharri ba, ko ba koya muku shi a kulliya ba? Aka ce wai wani ne bai san ƙa'idar larabci ba, shine da aka ce wa qatala Dawudu Jaluta, wani ya kashe wani cikin su. Aba jahili. Ake sa aka leƙa larabcin dan kai ɗin kada ka raina hankali. Wa qatala Dawudu Jaluta. Jaluta shine ni shine maf'ulun bihi. Ina fa'ili? Dawudu. Ina fi'ili kuma? Qatala. Algafata mala. To Ibrahima kuma a ƙa'ida Allah gunki ko ubanka ne kira suna ne. Ibrahima ya zo ya tadda Azara. Azaran gunki ne. Da ya zo bayani ya dalla dalla, wa iz qala Ibrahimu li abihi Azara.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟
To zo ka kare ma Azara mana.
Da kace ba kiran suna. Ga yaga Qur'ani, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara. Abinda Allah bai ce ba, ka zo ka kama batala kana wulaƙanta mutane da zagi da habaici da zambo, shine ba a yadda ba. Amma ga ya musu gaskiyar magana, in ba haka ba lahira kai ma ka gama wa'azin ka tunuta.
Shakka.
Kuma inda zaka gane gunka mutanen akai, mu koma baya kaɗan in yi tariya. Zamanin Fir'auna, inda zaka gane gunka shi akai, gunki ne. Ai in suka tashi abu cewa suke yi da ƙarfin Fir'auna, kamar yadda zaka ce bi izinin lahi. Fa alqaw hibalahum wa isiyahum.
فألقوا حبالهم وعصيهم.
Wa qalu.
وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Da suka tashi jewa abin da za su jewa, sa suka yi wa qalu bi izzati fir'auna, kamar ka ce bi izinin lahi, su suka ce da buwaye Fir'auna mu za mu yi rinjaye. To yanzu ba a zowa faɗuwa a ce Shehu Tijani. To ga yamin bambanci, kamar da Kirista ce Jesus shi kuma. To shi kuma Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shi ma akwai gunkin da gumakan da ya zamani da su, da ya zo kiraye karare ce afara aitu.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى.
Da ya zo ya kira sunansu ƙarara ba wani kewaye kewaye, ya ce afara aitumul Lata wal Uzza, ko kun ga Lata da Uzza, wa Manata thalithatal ukra, da Manata na uku, ya ce duka arna ne, gumakai ne, ka kubauta musu. Kuma Ƙur'ani yana nuna mana bayan wannan Ƙur'ani, in ka ɗiga ɗigon ba da sunan addini a wurin Allah, kai shaidani ne. Ko babu? Ya ayyuhal ladzina amanu la tattabi'u.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku yadda ku bi zanen shaytan. Dan Allah ne khutuwat? Kaka ce huɗu ba fa, dan ba a ce khutubatun ba. Menene khattun? Jam'in shi khutu, ko ba haka ba? To la tattabi'u khutuwati shaytan, zanen shaytan da an rubuta wani abu wanda ba na Allah ba da sunan addini, shi wanda ya yi shaytani ne. Ba mamaki ka ce ai shi shaytan, in ka ji an ce shaytan ai aljani kenan. Kai ne ka san haka, amma shi Allah ta ye allazi waswisu.
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Allazi waswisu fi sudurin nasi, sai aka ce minal jinnati wan nasi, cikin aljanu akwai shaydanu, cikin mutane ma akwai, ko ba haka ba? To ai tunda aka yi magana sai aka yi ai minal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura, aka ce, ko ba haka ba? Saboda haka malamai, kamar yadda mai risala ɗazu ya bayani cewa duk abin da Allah ya nuna in ya ce a bauta mashi ko a yi wani abu a kan shi na ibada, in kai ba kai laifi ba, Allah ne ya kira. Saboda Allah, Safa da Marwa ba duwatsu ba ne? Duwatsu ne. Da Allah ya ce in an je ibada ne ba a zuwa? To yanzu Arafa din ba dutsi ba ne? Da Allah ya ce a je ai zuwa ake. Dan haka kuma malamai, yanzu babu sunan Safa a Qur'ani? Inna Safa wal Marwata duwatsu ne. To Turmuzi tun da ba a kira shi ba, ai dole hakura. Ga dutse an kira shi. Ga Ka'aba an kira ta. Kuma Allah ya kira abubuwa cikin Qur'ani da yawa, kuma duk abin da Allah ya kira ɗin nan, wanda ya ce a je wurin su a yi ibada, zuwa muke. Mun je Arafa, mun je Safa, mun je Marwa, mun je dutsen nan na Ka'aba, ga Muqamu Ibrahima, duk mun je wuri ne na ibada. Allah ya yarda, ba mu musu ba, saboda Allah ne ya faɗi. Akwai abin da kuma Allah ya kira bai ce a bauta mashi ba, duk mun yarda da wannan kira. Ko malamai haƙuri za ku yi tun da Allah bai kira ku ba. Amma ka diba cikin Alƙur'ani, tururuwa fa wannan Allah ya kira ta cikin Ƙur'ani, amma ga shehun ka ba kira shi ba. Qalat namlatun.
قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يهجمنكم سليمان وجنوده.
Jama'a, qalat namlatun, mina ne ya faɗa? Tururuwa ta ce. Kaga hadisi ne cikin Qur'ani, kuma mun yadda Allah ya faɗi. Qalat namlatun, tururuwa ta ce, saboda Allah ne ya faɗa. Amma duk wani shehi in ya ce, kaga ba za mu yadda ba, saboda Allah bai kawo hikayar shi ba, ko ba haka ba? Aljani ma Allah ya kira shi a Qur'ani kuma mun yadda. Qala ifritun min al
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Kaji, Ce qala ifritun, ifritu Allah ya kira cikin Qur'ani kuma mun yarda. Kai, ka duba gizo gizo wannan. Gizo gizo shine ka san in kai gida kai masa fenti ciki zaka shiga. To shi kuma gizo gizo saboda tsabar rauni, idan ya yi gidan dan rishin basira shi bai shiga gidan, sai dai ya zo ya ma gidan ruwa. Amma Allah ya kira shi cikin Qur'ani. Wa inna awhanal buyuti.
وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Ana gafarta malam, gashi Allah ya kira gizo gizo cikin Qur'ani kuma babu shehunan nan. Haka sai haƙuri. Kuda wannan da ka gan shi, ka gan shi da yanzu nan. Ka ga kuda nan wuri, to akwai shi cikin Qur'ani, ka gan shi ko ba kuda ba? A'a, innal ladina tad'una min dunillahi.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Kadiba zuba kuda kenan, Allah ya kira shi cikin Qur'ani kuma mun yadda. Fara, fara, fara Allah ya kira ta cikin Qur'ani amma ba sunan shehu. Fa arsalna alaihim tufana.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد.
Ya isa, wani jarada ga fara cikin Qur'ani. Sai kwalkwata ni.
والقمل.
Wani kummala, kwalkwata wannan gata Allah ya faɗe ta cikin Qur'ani. Amma shehun nan ba sunan ko guda. Wanda fadi'a.
والضفادع.
Sai kwaɗo gashi cikin Qur'ani Allah ya faɗe shi. Kwaɗo fa kai duk ciki ai ba wanda ya kai ƙanƙanta sauro. To sauro ma Allah ya faɗe cikin Qur'ani, inna Allah la yastahi.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma, kowane iri ne, li ta'kidil qilla. Aka ce ba'udatan, samuro ne, samuro ma ga ya cikin Qur'ani. Amma duk darajar malaman nan sun rawane, sun rawane, sun rawane. Ne dan za iya kashe su. Ga kudan zuma Allah har wahayi yayi mashi. Yau da shehun kure Allah ce ya mana wahayi da mun bari. To wahayi malamai sun ce wani wahayin ilham, ba ruwanmu da wani magana wahayin ilham. Allah ta yi wa auha rabbuka ila
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا.
Wa auha rabbuka ila nahli, Allah ya yi ma zuma wahayi. Yan saboda Allah, inda Allah ce wa auha rabbuka ila malikin, in muka ce ƙarya ne mu yan wuta ne. Shi yasa ba ruwanmu da mazhaba ko Maliki ko Shafi ko waye, ba ruwanmu, mu Annabi Muhammadu muke. Kai tsuntsu wannan da ke tashi huda huda sai da aka kira sunansa, wata faqada ɗaira.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Ka ji alhuda huda tsuntsu ne, amma ga ya cikin Qur'ani Allah ya kira shi. Kai maciji in ka gan shi ba rugawa za ka yi ba, ga ya cikin Qur'ani, qala alqiha ya
قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Ka ji fa alqaha fa idza hiya hayyatun, macijiya ga ta cikin Qur'ani Allah ya kira ta, amma malamin ku babu. Saboda haka ayar mu ta ƙarshe da za mu karanta, musulmi mu kaɗa kunnuwa mu ji ayar da za mu karanta ta ƙarshe, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Ce kai mutane, walau annahum, da dai su mutane, fa'alu ma yu'azuna bihi, sun aikata abin da aka yi masu wa'azi da shi, lakana khairan lahum, da ya kasance alkhairi a gare su, wa ashadda tasbitan, da ya fi tabbatuwa addini a wurin su. Sannan gaba.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah ya ce wala hadainahum siratan mustaqiman, da Allah ya shirye da su titi mai kake. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi la kana khairan lahum wa ashadda tathbitan wa idhan la'atainahum min ladunna ajran aziman. Allah ya ce da mun ba su wata lada babba daga wurin mu, sannan da mun shiryar da su hanya miƙaƙa. Ya al'umma, Allah ka taimake mu, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka yafe mana dukkanin kurakuran mu. Al'umma, muna da sanarwa ta game da wa'azozi. Akwai wani babban samu da muka yi kwanan nan. Wani bawan Allah a Zamfara State ya ji wa'azi ta hanyar ƙasar, ya ce kai, duk shirmen nan ya yada shi, ya koma Qur'ani. Ta ƙasar ya ji mu, ya ce sai ya gano inda muke. Yana da aboki Kaduna, ya buga mashi, suka yi mahaɗa nan yau kwana 3. Suka ce dan ya ce yana da aure 10 ga.
Wata aka sa auren 10 ga watan mi Maulidi. Ya ce to ran nan za a yi wa'azi. Muka ce to ran nan muna da wa'azi Bakiyawa. Ya ce to shi zai ba da 'ya'yan guda biyu ne, don haka yana so mu sa ranar auren radda muke so, ya fasa waccan sa ranar ya tashi. Muka ce to mun sa shi 12 ga wata. Ya ce to bari ya buga ma waɗanda zai ba. Nan take ci gaba da buga waya. Don haka mu muka sa auren kuma ba mu san 'ya'yan ba saboda Qur'ani. Shi yasa ranar da za a je wa'azin nan, sha nawa ga wata? 12 ga watan.